ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To kaga Allah ya san an shiga yaƙi da Iblis. Shi kuma yaƙi baya yiwa sai da makami. Shi kuma Iblis an riga an bashi, idan mutum yana da gashin baki ya daddatse shi kar ya bar shi. Duk aka mai da ɗan adam ya zama ɗan kwalliya, kuma aka ce shafa turare. Sai abinda Allah ya wa ɗan adam baiwa da shi kuma hankali. Shi ya bambanta shi da sauran halittu. To wannan hankali da ya bashi ya haɗa masa da abu guda biyu. Ya haɗa masa da damir, ya haɗa masa da irada. An san dalilin da ya sa aka yi masa haka? Shine an halicci Annabi Adamu alaihi salamu. Da aka halicci Adamu alaihi salamu, kafin a halicce shi Allah ya gaya mala'iku zai halicci Adamu alaihi salam. Mala'iku suka nemi ƙarin bayani, suka ce su ne suke tasbihi, suke tsarkake Allah, suke gode masa, amma za a saka wata halitta a ce ita ce ta fi su ta wakilci Allah. Sai Allah ya ce masa na san abin da ku sani ba. Ubangiji subhanahu wataala ya musu wannan, sai ya halicci Annabi Adamu alaihi salam. Maimakon ya fifita shi da girman jiki ko da ƙarfi ko da hanzari fiye na mala'iku, sai fifita shi da ilimi. Allama Adam al-asma'a kullaha. Da ya fifita shi da ilimi subhanahu wata'ala, sai ce da mala'iku to ku bani labarin wannan. Da suka gaza sai ce to ba su labari. Da suka ba shi labarin wannan, ya ba su labarin wannan, sai Allah ya ce to ai na gaya muku, na fi ku sani. Inni alamu ghaiba samawati wal ardi wa alamu ma tubduna ma kuntum taktumuna. To sai Allah ya ce to ku gaishe shi. Mala'iku fasajadu sai wa illa iblisa aba. Sai Iblis ya ki. Da Iblis ya ki sai kangare ce da Allah, ba dai wannan ba ne kace in sajada ba zan ba. Allah ce to na kore ka. To tunda kuka kore ni, to na saka kafar wando ɗaya da 'ya'yansa, sai na yaƙe su, sai na sa su suna gayyar halittar Allah subhanahu wa ta'ala, sai na sa su sun kangare maka kamar yadda na kangare maka. Sai Allah ce je ka kai da su, duk wanda ibi ka sai na tara ku a wutar jahannama gabaki ɗaya. To kaga Allah ya san an shiga yaƙi da Iblis. Shi kuma yaƙi baya yiwa sai da makami. Shi kuma Iblis an riga an bashi, yana iya ganin mutum, mutum ba iya ganin sa. Yana iya shiga jikin mutum yawa kamar jini, shi mutum ba iya. To yayin da aka shiga wannan yaƙi, in Allah ya ƙyale mutum a haka, to yaƙin ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a yaƙi da soja da soja, ɗaya yana da makami ɗaya ba shi da shi ba. To sai Allah ba mutum makami guda uku. Na farko sai ba shi hankali, wanda zai dinga tantance mai kyau da mara kyau, da alheri da sharri, saboda haka babban makami ne. Na biyu sai ya ba shi irada, shine zai iya ɗaukan matsaya. Zan yi kaza kawai ya yanke ko ce ba zan yi ba, shi ma makami ne. Sannan na uku sai ba shi damir, shine ya gane in yi ba daidai ba zai iya gyarawa kuma za a karɓa, shine annafsul lawwama. To wannan abu guda uku Allah ya ba mutum, ya ba shi hankali, ya ba shi damir, sannan kuma ya ba shi irada. Da ita ce zai iya yaƙi da Iblis ɗin. Yake da mutu inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Muƙi ne, mu ɗauke shi muƙi. Idan ba mu da makami ba za mu iya yaƙi da shi ba. Duk ran da mutum ba zai iya amfani da wannan ukun ba, to Iblis ya fi ƙarfinsa, sai ya karya shi. Sai an kai matsayar da zai wa Annabi Adam sun gori da ɗansa a cikin wuta suna tare. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine abu na biyu da Allah fifita ɗan adam da shi akan sauran halitta. Hankalinsa yana tantance tsakanin masoyi da muƙiyi, tsakanin mai kyau da mara kyau, tsakanin alheri da sharri, da shi kuma yake yin tanadi na abubuwan da za su zo nan gaba. Ko zamanin sanyi ya masa tanadi, zamanin zafi ya masa tanadi, lokacin da yake tsammanin za a samu wata wahala ya tanadin abin da zai yi sauƙi, to an ba shi wannan damar da hankali ake yi.
Amma Ubangiji ya aje sunna tasa ba don wai shi ba, sai da maslahar mu. Kun ga ai ba a taɓa yin damuna karo ɗaya ba. Rana ɗaya kawai sai an ba da alamomi da canjawar iska daga yamma ta koma gabas, sannan a dinga ganin canje-canje. Mu a da nan har muna ganin ma shamuwa ai. To duk ana gaya maka ne to ita tanadi, ishiri, ana da hankali. In an haihuwa za a yi, ba a rana ɗaya ake juna biyu a haihu ba, sai an ba mutum wata 9. Saboda me? Kai tanadi, kai tanadi, abin da ake da buƙata kenan. To amfanin hankali kenan. Sannan duk wani takalifi a kansa aka ɗora, idan babu shi Allah baya neman mutum yayi kaza ko ya bar kaza, da hankali ya ɗora. Sannan kuma an yi mutum kwalliya da shi. Shi ya jawo yanzu nake maganan nan kowa yake ji. Allah ya kiyaye, da za a kaddara wani taɓaɓɓe ya shigo nan, to duk abin da ke ya wurgaza shi. To kaga hankali ado ne da girmamawa da Allah ya wa ɗan adam subhanahu wata'ala. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine aiko annaba alaihi salatu wassalam, ya saukar da littafi, sannan ya aiko annabi, annabin ya koya mutane yaya za a yi amfani da wani littafi, ya ɗan adam zai yi. Shi yasa ke ce ar-rahmanu allamal qur'an, sannan ya ce khalaqal insan. Dan shi mutum a kwali yake ai, ba ya assembling ɗinsa ba. Qur'ani shi zai assembling ɗin ɗan adam. In ya tsara ka aka gana ka, to sannan zaka zama mutum. Amma muddar ba a yi masa wannan assembling ɗin ba, aka ɗauko wanda bai iya bai haɗa shi ko ya yake so, to ba zai nagarta ba, ba kuma zai amfani kansa ba, kuma zai amfani waɗansu ba. Saboda haka ni'ima ce, amma Ubangiji sai ya so yake shiryar mutum da ita. An bai so ba shikenan, duk wata hujja da abin da za a sa wa ɗan adam ba zai gyaru ba, sai in Allah ya so sai ya sa masa hidaya. Shi yasa Annabi alaihi salamu yana hidaya amma ta irshadi, shi ko Ubangiji yana hidaya ta ilhami. Shi yasa yake cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kaga wannan hidayatu irshadi yana ta nuna wace ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. To amma ta Allah kuma sai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan kuma shi a sa maka abin ka karɓa ka yadda ka imani, Allah ne ke da wannan. To saboda haka an aiko Annabi alaihi salamu, sai wanda aka so za a zaɓe shi. Allah sa mana cikin wanda za mu rayu a haka ko mu mutu akan haka. To wannan kenan. To sai kuma abu na huɗu da Allah ya bambanta mutum da sauran halitta shine auratayya. Sauran halittu harka auratayya su ba irin ta mutum bace. Suna yi amma babu ƙa'ida cewa ga haƙƙin miji akan mace, ga haƙƙin mace akan miji, ga in an faɗa ga irin haƙƙin da ɗa yake da shi akan iyaye, ga kuma haƙƙin da iyaye suke da shi akan ɗa. Sai a musulunci aka tsara ɗan adam ya zama irin wannan, shine abin da ake so. To don haka shi ɗan adam dangane da harkar auratayya ɗin nan akwai abu guda biyu: akwai nasaba, akwai sarakuta. Shine Ubangiji ya khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ba dabba take da wannan nasaba da kuma sarakuta. To ita ma an ɗora shi akan wannan. Amma abinda musulunci yake so dangane da harkar auratayya shine haɗin gwiwa ne, kamar kamfani ne, wane ya kawo, wane ya kawo, an haɗu. Amma namiji shine yake fara kawo shawarar haɗin gwiwar, ita kuma mata in ta amsa shi kenan, sai dai sauran 'yan uwa da iya ahali sai a mara musu baya, sai kuma a zo a ɗaura aure, sai kuma su zauna. To ana zama fa, shi yana da haƙoƙi a kanta, ita ma tana da haƙoƙi a kansa. Akwai wanda suka yi tarayya, akwai wanda shi namijin kawai shi zai yi, akwai wanda ita matar za ta yi. Saboda haka wannan shine bambancin mutum da sauran halittu. Sannan kuma bayan wannan an ba kowanne wani haƙƙin da zai bayar da gudunmawa. Shi miji idan an samu juna biyu shine mai kulawa da ita da komai da komai har zuwa ta haihu. Shi zai saka suna, shi zai dukkan ɗawainiya da tarbiyya da makamantansu. To ita kuma ita ce za ta ɗau cikin, ita ce za ta wahala, ita ce za ta yi haƙuri, ita za ta haihu, ita za ta shayar, kuma ita za ta ba shi tarbiyya. Dan duk wani ɗa abin da zai samu a rayuwa, to a cikin kashi 100 Gudunmawar ta mahaifiyarsa ita ce kashi 80, don ya fi shakuwa da ita, ya fi komai da ita. To da haka ake son a samu mace ta gari wadda in ta zo za ta sa a sami ɗan nagari wanda za ta ɗora shi akan hanya ta gari, ya tsotsi mama na gari. Shi yasa za ka ga Larabawa suna da wani karin magana ce, lillahi darru fulan, lillahi darru fulan. Ma'anar darru fulan shine nonon da zai tsotsa na uwa, wato albarkarsa tana gurin Ubangiji, shi ke sa masa wannan albarkar. Shi kenan da ita ɗa yake fin ɗa, da ita mutum yake fin mutum, da uwa ake samu. Don haka ake son ta gari ta zo ta kiyaye haƙoƙin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.